على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'abocin cancantar godiya a koyaushe kuma a ko'ina. Lahul hamdu fil ula wal akhirah, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Daga cikin ni'imominsa ya ba mu dama mun haɗu tare da ku a wannan ɗaki nasa mai albarka, masallacin Juma'a wanda ƙungiyar Kado Estate Muslim Forum ke gudanarwa, wanda kuma su suka shirya wannan taro na muhadara domin mu amfanar da kawunanmu ta hanyar nasiha. Allah ya yi musu sakayya ta alkhairi. Allah kuma ya sanya albarka a cikin wannan taro namu da abin da za mu faɗa, da kuma sa abin da za mu tashi da shi ya zama mai amfani ne gare mu a duniya da lahira. Yau 12 ne ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 ta hijirar ma'aikin Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wadda kuma ta dace da 31 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. An zaɓa mana take mai muhimmanci wanda shine magana akan yalwatar rahamar Allah da har ta sa za mu iya cewa kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Wannan take na ji daɗinsa ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko ita ce take ne da ba ƙirƙirar tunanin ɗan adam ba, take ne da aka ciro shi daga ayar Allah. Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ce, La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Sannan ta fuska ta biyu, na ji daɗin wannan take saboda wannan take zai samar da rarrashin zuciya da kuma jin daɗin rai ta hanyar jin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa da waɗanda annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, wanda zai kwantar mana da hankali bayan abubuwan da muka sani kuma muka ji a kan ɓangaren azabar Allah. Kuma wannan ya dace ne da bayan mun kammala wasu muhadarori guda biyu tagwaye waɗanda muka ɗauke su domin mu razanar da kawunanmu da duk waɗanda za su iya sauraro akan abin da ke fuskantar mu na firgicin mutuwa da rayuwar barzahu da kuma tashin kiyama. Mun gabatar da waɗannan tagwayen muhadarori ne a garin Jos. Bayan da aka gabatar da waɗannan muhadarori, mutane da yawa sun yi ta bayyana girgizar su da kuma tsoratar su, amma suka ce ba a gaya musu abin da zai kwantar musu da hankali ba bayan tashin hankalin. Akwai wani ma bawan Allah da ya kira ni, ba zan manta ba, ya ce shi gaskiya ba zai sake sauraron karatuna ba. Ya ce duk karatunka Daga abun tsoro sai maganar mutuwa, sai maganar kabari, sai tashin kiyama, sai shiga wuta, sai jahannama. Ce kai ba a samun rahama a wurinka? Na ce baka zo ta baka biyo ta inda rahamar ta zo ba ne. Shi saƙon Alƙur'ani haka yake. Yau idan ka je ana wuta sai ka ɗauka har da kai, gobe kuma idan ka je ana aljanna sai ka ɗauka har da kai. Kuma haka ake so mumini ya zama, ka zama zu janahain, kana da fuka-fukai guda biyu. Fuffuke na farko na ɗaya gefen yana razanar da kai domin ya sa ka ka riƙa jin tsoron kar kai laifi. Ɗaya ɓangaren kuma fuffuken yana ƙara kwaɗaitar da kai akan samun rahama domin ya sa ka ka ƙara ƙaimi cikin aikin alkhairi. To kuma dama aljanna yadda ake samunta da kuma tsira daga azabar Allah shine a guje wa laifuffuka a kuma aikata ayyuka na ƙwarai. To idan kullum muna faɗan abubuwa na jin daɗi da rahama da sauƙi, to wannan yana sa mutane su yi ittikal, shine ya zama mutane za su yi sakaci su ɗauka Allah Maɗaukakin sarki a cikin siffofinsa babu siffofin tsanani, kuma a cikin siffofinsa tabbas akwai cewa shine shadidul iqab. To a ɗaya ɓangaren kuma daga cikin siffofinsa na rahama, saboda kar ya sa mutane su ɗauka banda su a ciki, to sai Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah innahu la yai'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. To wannan karatu gaba ɗayansa sauƙi ne, Allah ya sa za mu amfana da wannan sauƙin. Wannan take an ciro shi ne daga aya ta 53 a cikin suratul Zumar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka ce, ya ku waɗanda kuka wuce gona da iri akan kawunanku wajen aikata ayyuka na asha da laifuffuka masu yawan da suka shanye kanku, la taqnatu min rahmatillah, duk da yawan laifuffukanku da duk da tarin zunubanku, kar ku ɗebe ƙauna, kar ku yanke tsammani daga samun rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, haƙiƙa Allah yana gafarta zunubai gaba ɗayansu. Innahu huwal ghafurur rahim, haƙiƙa Allah shine mai gafara kuma mai jin ƙai. Wannan aya ta fayyace komi, ta kira waɗanda suka aikata laifuffuka, laifuffukan da har suka zarce inda ya kamata a ce mai laifi zai tsaya, shine al-israfu fil ithm. Sannan ayar ta ce kar a yanke tsammani daga rahamar Allah. Sannan ayar ta daɗa tabbatarwa da mutane cewa haƙiƙa Allah mai gafara ne kuma mai jin ƙai, domin yana gafarta komi daga cikin laifuffuka idan aka tuba. Malaman tafsiri ƙarƙashin wannan aya sun naƙalto riwaya daga Ali ibn Abi Talib, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da kuma Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, cewa sun ce hadhihi al-ayatu arja ayatin fi kitabillah. Wannan ayar ita ce ayar da tafi kowace aya daɗi da sanya wa mutum tsammani mai kyau a cikin littafin Allah. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi kuma ya ce ayar da tafi kowace daɗi a cikin Alƙur'ani da kuma sa tsammani ita ce ayar cikin suratul Ra'd. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnasi ala zulmihim. Haƙiƙa Ubangijinka ma'abocin gafara ne ga mutane duk da laifuffukansu. Shi ya ce ita ce tafi. Al-Imamu Shaukani a tafsirinsa sai ce a'a, maganar su Ali ibn Abi Talib tafi sama da maganar Abdullahi ibn Abbas. Wannan ayar tamu tala taqnatu min rahmatillah tafi kowace aya daɗin rarrashi a cikin Alƙur'ani sama da kowace. Domin a cikin waccan ayar Ba rahama Allah ya faɗa ba, gafara ya faɗa. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin linnas. Rahamar Allah kuma ita aka fi buƙata sama da gafara. In aka maka gafara ba a maka rahama ba, ba za ka je aljanna ba. Don Allah yana iya cewa ka yi laifi, eh to na yafe maka, amma ka zauna ba aljanna, kai dai ba za ka shiga wuta ba. Rahama kuma ita ce za ta sa ka samu aljanna. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wanda zai shiga aljanna da aikinsa, aka ce har da kai, ya ce har da ni, sai dai da rahamar Allah. Zaka rahama ce kaɗai za ta kai mutum aljanna. Ita kuma gafara da Allah ya faɗa a cikin waccan ayar, ya faɗe ta a cikin wannan ma. Ya ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Ya ce kuma sai ya ƙara da rahama, innahu huwal ghafurur rahim. Ya ce sannan kuma a cikin wannan ayar yadda Allah ya magana da mutane ya bambanta da yadda ya saba magana da masu laifi. Allah sai da ya aika saƙo ya ce kul, a gaya musu, ba shi ya faɗa kai tsaye ba, ya ce a sanar da su, kuma ya ce ya ibadi, ya ku bayina. Yana magana akan masu laifi ne, amma sai ce da su ya ku bayina. Ashe duk laifinsu bai sa Allah ya daina kiransu bayinsa ba. Sannan Allah yana da damar ya ce ya ibadi, kamar yadda ya ce ya ibadi fattakun, sai ya ce ya ibadi, ya ku bayina. Ashe har yanzu su nasa ne duk da su masu laifi ne. Sannan da Allah ya zo sai ya ce alladhina asrafu, waɗanda kuka zarce iyaka, ala anfusihim, kuma akan kanku kuka yi. Yace inda Allah ya ga dama zai ce alladhina aznabu, waɗanda suka yi zunubi, don cewa inna la yaghfiru dhunuba, haka da zai ce alladhina aznabu, wanda suka yi zunubi. To amma sai ce asrafu, waɗanda suka yi zunubi plus kenan. Zunubin tun suna iya kirgawa har ya wuce kidaya, tun suna iya hop har sun daina hop, shine asrafu. Sannan da Allah ya zo gaba sai bai ce musu zan gafarta muku ba, kuma bai ce musu ku daina zunubin ba, sai da ya ce musu kar ku ɗauka ba zan yafe muku ba. Sai ce la taqnatu min rahmatillah. Ai da ya ce ya ku masu laifi, da sai ce ku daina laifin tukunna. Amma tun kafin ya yi magana akan ku daina laifin a wata ayar can gaba, sai da ya ce kada ku ɗauka cewa ba zan yafe muku ba, kada ku ɗauka rahama ta banda ku a ciki. Shine la taqnatu min rahmatillah. Sannan sai Allah ya ce inna Allah yaghfiru dhunub, Allah yana gafarta zunubai. Imam Shaukani ya ce in Allah ya ga dama yana cewa inna Allah yaghfiru dhunub sai ya shiru, domin al-alif wal lam a nan ta yi istighraqin kowane irin laifi. Haka Allah yana gafarta laifuffuka da sai ya shiru. Sai Allah ya ƙara da jami'a, sai Allah ya ce ɗaukacin su, kacokan ɗinsu. In kana tunanin inna la yaghfiru dhunub ka ce ka amma har da kaza, sai Allah ya ce jami'a, dukkan laifuffukan duniya ba wanda Allah baya yafewa. Sannan bayan Allah ya gama sai cika ayar da abin da zai daɗa tabbatar maka da cewa Allah zai cika wannan alkawarin, ya ce innahu huwal ghafurur rahim. Haƙiƙa Allah shine mai gafara kuma shine mai jin ƙai. Don haka inna Allah huwal innahu huwal ghafuru shine inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Sannan ce ar-rahim, shi kuma la taqnatu min rahmatillah. Kaga ayar an sake somarinta a ƙarshe kenan. Wannan aya hakika ta cancanta ta zama ayar da tafi kowace aya albishir ga mumini. Wannan ya tabbata ne saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar mu ɗebe tsammani daga rahamarsa. Shin menene rahamar Allah? Rahamar Allah ita ce jin ƙai da tausayi. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tausayi wata siffarsa ce lazima wadda take azaliya, tana tare da shi tun da, kuma ba za ta gushe tare da shi ba har gobe, kuma har a je filin kiyama Allah ba zai cire kansa daga siffarsa ta mai rahama ba. Ya tabbata cikin ayar Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul liman ma fi samawati wal ardi qul lillah kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi alladhina khasiru anfusahum fahum la yu'minun.
Allah ya ce ka ce da su wake da mulkin sammai da ƙasa, ka ce Allah ne. Kataba ala nafsihi rahma, shine wannan da ya rubuta akan kansa, ya wajabta wa kansa, ya ɗora wa kansa ba tare da an sa shi ba, zai yi rahama, zai yi jin ƙai. Wannan rahamar Allah yaya yawanta yake? Wannan rahamar Allah ta fi ƙarfin yawan bil'adama, ta fi ƙarfin yawan dabbobi, ta fi ƙarfin yawan mala'iku da aljannu, ta fi ƙarfin yawan laifuffukan da mutane suke aikatawa, ta fi ƙarfin dukkan abin da ka sani da ma abin da baka sani ba. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, rahamata ta game dukkan komi, babu abin da babu rahamar Allah a cikinsa. Sannan Allah ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfira, hakika Ubangijinka gafararsa mai yalwa ce, wadatacciya ce, za ta iya haɗe kowa ya samu. Daga cikin rahamar Allah ne wannan rayuwar tamu ta yanzu, rahamar Allah ce ta sa Allah ya ga dama ya ce mu zo mu ɗana wannan rayuwar. Daga cikin rahamar Allah ne ya ba mu sauƙin yadda rayuwar za ta faru, baya cikin abubuwan da muke nema, kyauta ake ba mu shi. Duk abin da rayuwa ba za ta yi ba sai da shi, Allah sai sa da rahamarsa ta zama tafi komi sauƙi. Abin da ka fi buƙata sama da komi a duniya shine iska, oxygen da kake ja, shine mafi ƙarancin abin da idan ka rasa za ka yi saurin mutuwa. Sai Allah ya sa ta zama tafi komi yalwata a duniya, ta wuce har inda bil'adama baya raye akwai ta. Sannan Allah ya sa ba kai bil'adama ba, idan kana tafiya a cikin rahamar Allah kake tafiya. Allah ya ce ba ma kai kanka ba, awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidn ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Allah ya ce ba za su dubi tsuntsaye ba da suke tafiya a sama, idan suka yi sahu sahu suna tafiyan nan, sai kaga sun kame fuka-fukansu sun daina wannan motsin wanda zaka ce da shi suke iyo a sama. Da suka tsaya me yasa ba su faɗo ba? Ma yumsikuhunna illa ar-rahman, rahamar Allah ce ta riƙe su. Kana tsammani Allah zai tuna da tsuntsu ya manta da kai ɗan adam? Baka rahamar Allah ta game dukkan halittunsa. Don haka tunda Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, albishirinku bayin Allah. Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya ce annabinsa ya gaya mana, ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim, ka labarta wa bayina cewa ni ɗin dai ni ne mai gafara mai jin ƙai. A cikin wannan aya akwai abin da zai kwantar da hankalinka ya nitsar da zuciyarka akan samun rahamar Allah mataki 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 har guda bakwai. Allah da ya tashi ba da labarin bai bayar da kansa ba, sai ya aike ya ce a gaya maka. Nabbi ya ce a baka labari, duk abin da aka yi aike a gaya maka, ai ya fi muhimmanci akan abin da za a gaya maka kai tsaye. Kuma da Allah ya tashi yi ɗin, sai Allah ya aiko wanda zai gaya maka ɗin, shine wanda saƙonsa ya fi na kowa gaskiya kuma ya fi ka kai matsayi, aka ce ya zo ya gaya maka. Galibi in za a yi maka aike, za a aiko wanda yake ƙasa da kai ne ya zo ya kawo maka, sai aka aiko wanda yake sama da kai, wanda Allah ya ce ya gaya maka shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce nabbi ibadi, ka ba da labari wa bayina. Fuska ta uku ita ce Allah ya ce ibadi, ya ce a ga muku ku bayinsa ne, kuma sai ya jingina ku gare shi. Sannan Allah ya ce anni, in za ka gaya musu ka gaya musu ta hanyar anna. Anna kuma tana tabbatar da taukidi ne, lallai ni. Sai Allah ya sake ce anal gafurur rahim, ni ne dai. In Allah ya ga dama yana ce nabbi ibadi anni ghafurur rahim, sai ya cire a nan. Sai Allah ya ce ni din dai ne, kar ka ɗauka wani ne. Ni kuma in na faɗa tabbas ne, in wani ne ya faɗa yana iya canzawa, ni kuma tunda na faɗa tabbas ne.
Sannan Allah ya ce Al-Ghafur, sunana ne mai gafara, ba siffa bace kadai. Bai ce anni zu maghfiratin ba, sai ce ni sunana mai gafara dama. Kamar yadda mutum ba zai iya cire sunansa daga jikinsa ba, haka ba za ka iya cire gafara daga tattare da Ubangiji ba. Haka kuma sai ce Rahim, kuma ni ne mai rahama. Saboda idan aka yi maka gafara ba a yi maka rahama ba, ba a cika ba. Sai Allah ya ce ni ɗin dai ni ne mai gafara kuma ni ne mai jin ƙai. Matakai bakwai Allah ya maɗaukakin sarki ya ɗora wannan aya a kai don ya nuna mana la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Sannan Allah ya sake mana albishir, ya ce wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahala thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Allah ce idan masu imani suka zo gare ka, sun yi imani da ayoyinmu, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ce musu assalamu alaikum. Wannan saƙo ne daga Allah a gaya wa dukkan masu imani cewa Allah ya ce yana gaishe su, shine faqul salamun alaikum. A kuma gaya muku albishir cewa kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Ubangijinku ya rubuta wa kansa, ya ɗora wa kansa rahama. Ga yadda rahamar tasa take, annahu man amila minkum su'an bi jahala, duk wanda ya aikata laifi daga cikin ku ta hanyar jahilci. Ai kowane ɗan adam da ya laifi dama jahilci ne. Thumma taba min ba'dihi wa aslah, bayan laifinsa sai ya tuba ya gyara, fa annahu ghafurur rahim. To a gaya musu cewa lallai Ubangijinka shine mai gafara kuma shine mai jin kai. Ya tabbata a cikin Alƙur'ani inda Allah zai nuna maka muhimmancin wannan rahama da Allah ya ce kar a yanke ƙauna daga gare ta. Allah ya dinga maimaita cewa yana da rahama, ya rinka nana ta cewa yana da rahama. Ya yi ta faɗa a cikin Alƙur'ani ta fuskar ya kira sunan kansa mai rahama, ko kuma ya ambaci siffarsa ta rahama, ko kuma ta dukkan yadda ake sarrafa zance na larabci, don Allah ya nuna maka wannan rahamar cewa kar ka yanke ƙauna daga gare ta. Sai da Allah ya maimaita haka a cikin Alƙur'ani sau 268. A wani wurin Allah ya kira kansa da shi ma ya fara buɗe Alƙur'ani, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai sunayen Allah suna da yawa, amma sai Allah ya zaɓi guda uku kaɗai a wannan ayar, saboda kana buɗe Ƙur'ani ka sani ba fa ka buɗe abin da zai rikita maka ƙwaƙwalwa ba ne, ka buɗe abin da zai maka bishara ne cewa kar ka tsammani Ubangijin da ya saukar da wannan Ƙur'ani azabarsa ita ce a gaba, a'a, rahamarsa ita ce farko. Don haka da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta ya kawo suna, ya kawo rahamar ta lafazin aiki, fi'ili kenan, wancan ya zo a noun, ya zo kuma a verb. Qalu la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana. Da wani wuri kuma ya zo Allah Maɗaukakin sarki ce rahama tasa ce, wa rabbukal ghafuru dhur rahama, ita rahama tasa ce, shi ma abocinta ne. Wani wuri Allah ya jingina rahama zuwa ga reshi a matsayinsa na rabbu, wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Wani wuri ya jingina rahama gare shi a matsayinsa na Allahu, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Wani wuri Allah ya jingina ta gare shi shi da kansa a damirul mutakallim, ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay. Wani wuri Allah ya jingina ta ka damiril ghaib, ya ce wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha. Duk ta fuskar da Allah zai nuna maka rahaman nan da gaske, kar ka yanke tsammani daga samunta, sai da Allah ya nuna maka a cikin Alkur'ani. Kuma Allah Maɗaukakin sarki Don kar ka yanke tsammani daga rahamarsa, sai Allah ya nuna a cikin Alƙur'ani cewa a hannunsa yake riƙe da rahama, bai bayar da ita akan kowa ya wakilce shi wajen riƙe ta ko raba ta ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Duk abin da Allah ya buɗe na rahamarsa da sauƙinsa ga wani, to babu wani mahaluki kuma da ya isa ya riƙe ya hana ta isa. Duk abin da kuma Allah ya riƙe ba wanda ya isa ya isar da shi. Don haka a hannunsa shi kaɗai ne rahama take. Shi yasa kuma daga cikin rahamarsa yasa bai ɗora wa mutane wani daban da zai rinƙa ba su ba, sai zama tun da ya halicce su ya tsaya akan al'amarinsu da kansa, kulla yaumin huwa fi sha'an, kullum yana cikin sha'anin kula da su. Idan zai yi aiken wani abu ko na manzanci, yana iya sa mala'iku su zo su aiwatar, amma maganar riƙe bayi wannan baya sa kowa ya yi, shi da kansa ne yake riƙe bayinsa, kuma shi yake auna abin da zai ba su. Su ma mala'iku sai an aika su ne a ce ku kai wa wani abu kaza, ba su san da Allah ya taskace wa wani abu kaza ba, su ma gani kawai suke yi, sai dai su zartar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa su. Shi yasa Allah ya ce, qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi idan la amsaktum khashyatal infaq wa kana al insanu qatura. Allah ce ka ce da su, da a ce ku bil adama ku ne kuke riƙe da taskokin arziki na Ubangiji da ciyar da bayi, da a hannunku yake, wallahi da kun riƙe kun hana wasu. Da sai mutum ya zaɓi waɗanda suke son sa ya ba su, ya hana ‘yan adawansa. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki yana da ‘yan adawa, fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Man kana aduwwan lillahi, amma duk da haka wa huwa yarzuquhum wa yut'imuhum, yana azurta su kuma yana ba su, saboda rahamarsa shi ta haɗe kowa ya ci arzikinsa, da wanda yake so da wanda baya so duka zai ba su. Ba halin Allah ba ne saboda baya son ka sai ya hana ka, a'a, rahamarsa ta haɗe ta yadda ko baya son ka zaka ci arzikinsa. Allah Maɗaukakin sarki yana da rahama ga ɗan adam kala-kala, amma mafi girman rahamar Allah ita ce da Allah ya ba mu Alƙur'ani, ya ba mu addinin Musulunci, ya kuma ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi girman rahama da Allah yake yi. Shi yasa Allah ya ce kar mu ɗebe tsammani tunda ma muka shiga ƙarƙashin waɗannan ni'imomi mafi girma. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi kansa rahamar Allah ce ga talikai. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Jin kai ga talikai yasa muka aiko ka. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yasa rahama ta biyu ita ce rahamar Alƙur'ani. Ar-Rahmanu 'allama Al-Qur'an. Sannan kuma Allah ya ce wa ma kunta tarju an yulqa ilaykal kitabu illa rahmatan min rabbik. Allah ya ce kai kanka baka yi tsammani da wai kai za a baka littafin Alƙur'ani ba, amma rahamar Allah ta sa an baka. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Rahamar Allah kuma a nan ita ce rahamar musulunci da shiryar da ku zuwa ga Alƙur'ani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka rahamar Allah wadda tafi kowace ita ce rahamar da yi wa muminai. To wannan rahamar kuma dukkanmu muna cin gajiyarta. Kai mumini ne, ka yarda da Allah, ka yarda da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yarda da Alƙur'ani. Mafi girman rahama kenan waɗannan abubuwa guda biyu. Allah ya baka kuma ka karɓa. Zaka kar ka yanke tsammani daga rahamar Allah. Tun a nan duniya kake cin gajiyar waɗannan rahama, bayan mafi yawan duniya, wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafi yawan mutanen duniya ba sa cin gajiyar wannan rahama. Kai Allah ya baka, don haka kar ka yanke tsammani daga rahamar Allah a lahira tun da ka ci wannan a duniya. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ayoyin Alƙur'ani da suke nuna yalwar Da kuma faɗin rahamar Allah. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna da yawa akan wannan. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yarda gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lamma qada Allahu al-khalqa kataba kitaban fa huwa indahu fawqa arshihi inna rahmati sabaqat ghadabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokacin da Allah ya gama halitta, Allah ya halicci abubuwan da ka sani guda biyar. Ya halicci duniyar mala'iku, ya halicci duniyar aljannu, Allah ya halicci duniyar sandararrun abubuwa, al'arshi, sama, ƙasa, bishiyoyi, duwatsu. Sannan Allah ya halicci duniyar dabbobi, alhayawanat. Sai kuma Allah ya zo ya halicci bil'adama. Waɗannan halittu waɗanda kai ka sani kenan, wa yakhluqu ma la ta'lamun, abinda kuma kai baka sani ba Allah yana halitta. A cikin waɗannan halittun gaba ɗaya, bayan Allah ya gama halitta da kuma zai gudanar da halittar yanzu ya riƙe su da kansa, to sai Allah ya rubuta wata takarda, sai ya ajiye a wurinsa akan al'arshinsa, a saman al'arshinsa ya rubuta rahmati sabaqat ghadabi, rahamata ta rigayi fushina. Kai ka ce kamar kai ne, walillahi al-mathalul a'la, kamar kai ne a cikin ofis ɗinka, saboda ya rinka tuna maka da cewa za ka yi adalci wa kowa, sai ka sa inda kai za ka kalla, mutane kuma su zo za su ganka a ofis ɗinka, sai ka rubuta cewa ka yi adalci wa kowa with no discrimination, misali. To duk wanda ya shigo, in ka ɗaga kai ka duba, sai ka ga talaka ya zo, za ka saurare shi. Sai ga mace ta zo, za ka saurare ta. Kai ƙarami ya zo, za ka saurare shi. Malami ya zo, basarake ya zo, kowa za ka ba shi haƙƙinsa. Wannan abun kamar kana tunawa ne da cewa wannan fa shine emblem ɗin da a kansa za ka rayu. To shi Ubangiji maɗaukakin sarki ba abun kwatantawa ba ne da bayinsa. Ya rubuta, ya ce indahu, a wurinsa, fauka arshihi, a saman al'arshinsa, sai ya rubuta wannan bayan ya gama halitta, sai ce rahamata ta rigayi fushina. Don haka wannan ya sa rahamar Allah a shi yalwatarta da kuma faɗinta ya kai yadda Allah tun bayan gama halitta ya rubuta. Ta ya za ka ɗebe tsammani daga rahamar Allah? Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi ɗan Abdan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, domin fassara wannan aya ta kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah idan kun aikata laifuffuka, sai ce lallahu afrahu bi taubati abdihi min rajulin nazala manzilan wa bihi mahlaka wa ma'ahu rahilatu. Yace tausayin Allah da rahamarsa ta kai yadda Allah Maɗaukakin sarki yana farin ciki da murna ga bawan da ya yi laifi sai ya zo ya tuba, sama da bawan da yake tafiya a cikin ƙungurmin daji, kuma dajin da a cikinsa akwai abubuwan halaka, sai ya zama yana riƙe da abincinsa da ɗan abin shansa akan abin hawarsa, kawai sai ya ɓata masa, kamar ya ɗan tsaya ne don ya huta ko don ya je ya kama ruwa, kafin ya dawo sai zai samu ba abin hawan, ya tafi da abin shansa da komi nasa. A jikin wannan ka kwatanta, akwai abincinsa, akwai abin shansa, akwai guzurinsa, akwai wacece, kamar kai ne a ce wayar ma tana jikin wancan ne, da ɗan makaminsa ko ‘yar wuƙarsa ta yanda in ya ga dabba ko ba komi, don haka wannan dabbar ta tafi da shi. Sai mutumin nan ya zauna ya fidda tsammani, yana zaman la haula wala quwwata illa billah. Yace kawai kamar ya daga idonsa kawai sai ya ga dabbar ta dawo da kanta, kenan bai je ya sha wahalan neman ta ba. Bayan ya fidda rai cewa shi kan yanzu yana jiran mutuwa ta zo ne, sai ya ga wannan dabbar ta zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tsananin farin ciki ya sa mutumin nan ya rikice, yana tashi da ya kama dabbar sai ya ce ya Allah, bawa na ni Ubangijinka.
Ya ce to farin cikin da ya sa wannan mutum har ya wannan kwafsawar bai kai farin cikin Ubangiji ba idan ka tuba kana ce Allah ka yafe mu. Yaya za ka fidda tsammani daga rahamar Allah akan laifinka ba za ka tuba ba? A ba komai. Eh, shi ne, ya za a yi. Na'am. Allah ka mana rahama ka daidaita mana al'amarin wuta. Hadisi ya tabbata cikin Sahihu Muslim daga Abdullahi daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yace wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan an je yaƙi, an tara fursunonin yaƙi, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo domin ya yi inspecting ɗin waɗanda aka kamo daga cikin fursunonin yaƙi. Yana zuwa sai ga an ajiye manya a gefe, an ajiye yara a gefe. Sai ga wata mata kamar mai shayarwa ce, ga ɗanta kuma a gefe. Duk hankalinta an kama ta a matsayin captive fa na yaƙi. Amma ita yanzu duk wannan ba shi ne, tana ta dubawa, tana ta tsinkaya ta ina ɗanta yake. Saboda ka san ana cikin tashi hankali na yaƙi, ta yiwu ɗan yana wani wuri sai aka ɗauke shi. Haka duk an tara mutane tana ta duba ɗanta ne, ba tana batun maganar ‘yanci ko kashe ta za a yi ko ba haka ba. Can sai ta ga ɗanta, sai ta ruga a guje a cikin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin ta, tana zuwa sai ta kamo ɗanta ta rungume shi. Kawai sai ta fara bashi mama a gaban mutane. Saboda kaga ta daɗe da rabuwa da shi kenan, yanzu tana tunanin wannan yaro ya shiga, tunda ta gan shi da rai sai ta fara bashi mama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutane, atarawna hadhihi almar'ata tarihatan waladaha fin nar?
Ci kuna gani yanzu wannan matar yadda take son ɗanta nan, zai yiwu a ce tana ji tana ganin wuta ta ɗauka ta jefa shi? Sai sahabbai suka ce la wallahi wa hiya taqdiru ala alla tatrahahu. Matukar tana da hankalinta kuma za ta iya, ba yadda za a yi ta jefa ɗanta a cikin wuta. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladi. Ya ce wallahi Allah ya fi tausayin bawansa sama da yadda wannan matar take tausayin ɗanta. Duk wanda kaga Allah ya sa shi a wuta, to tura ta kai bango ne, ba wani solution sai dai a sa shi a wutar kafin Allah ya sa mutum a wuta. Amma in akwai mafita da za ta sa kar Allah ya sa mutum a wuta, wallahi ba zai sa shi ba. Tunda tausayinsa ya fi yawa sama da tausayin uwa akan ɗanta, ba wai akan ta masa bulala ko wani ya masa ba, ta jefa shi a wuta. To ba yadda za a yi Allah ya jefa bawansa a cikin wuta sai idan bawan ya kai yadda dole sai da wutar kaɗai za a ƙona wannan laifin. In akwai abin da Allah zai iya wanke laifin da shi, to Allah zai wanke masa ba sai ya sa shi a wuta ba. A cikin Sahihu Muslim hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna lillahi mi'ata rahma. Allah da ya halicci ko da ya sanya tausayi sai ya sanya shi har guda 100 ne, ko mataki guda 100 na jin kai da tausayi. Anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal insi wal baha'im. Sai Allah ya ɗauko ƙwaya ɗaya daga cikin 100n nan sai ya raba wa halittun duniya da mutane dukkanmu duniya. In kaga kana jin tausayin wani saboda babanka ne, ko saboda ɗanka ne, ko saboda ɗan uwanka, ko saboda abokinka, ko saboda ɗan ƙasarku, ko saboda humanity, ka kai hadda rahamar da take waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, irin tausayin da kake wa matarka take maka. Ka fita daga cikin mutane ka je cikin aljannu yanda suke a tsakankaninsu, ka je cikin dabbobi yanda suke a tsakaninsu, ka je cikin ƙwari, ka je cikin dukkan halittun duniya wanda wani ke iya jin tausayin wani, dukkansu suna cikin 1% ne. Sai Allah ya riƙe sauran 99%, sai ya riƙe a hannunsa, bai shigo da shi duniya ba, ya ajiye shi sai ranar kiyama ya raba wa muminai gaba ɗaya. Waye ba zai yi tsammani zai samu ba? La taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin hadisin Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah yudnil mu'mina fayada'u alaihi kanafahu wa yasturu. A ranar kiyama idan Allah ya tashi yin hisabi da hukunci, Allah zai yi magana da kowa. Amma yadda Allah zai yi wa bayinsa muminai, ko da masu laifi ne, shine Allah zai sa labule ta yadda wani ba zai ji yadda Allah zai tattauna da shi ba, saboda Allah yana so ya rufa masa asiri ne. Don haka duk abin da ka yi wa Ubangiji tsakanin kai da shi ne, wani ba ma zai sani ba idan ka shiga cikin waɗanda Allah zai musu wannan rahamar. Idan Allah ya zo sai ya ce da shi, ka tuna da laifi kaza? Sai ce eh na tuna. Ka yi? Sai ce eh na yi. Laifi kaza fa? Ka yi? Eh na yi. Ka tuna? Eh na tuna. Duk abin da Allah ya gaya masa sai ya tuna, kuma sai ya amsa, sai ya ce na amsa laifina ya Ubangiji. Kuma ba wanda yake ji daga shi sai Ubangijinsa, an sa labule an hana kowa ya ji. Sai Allah ya ce da shi satartuha alayka fid dunya. Ka san wannan abun da mutane ba su san kana yi ba ko? Eh ba su sani ba. Ka san na rufa maka asiri ko? Ka san in ina so a sani za a sani? Yace eh. Sai ce to yadda na rufa maka asiri a duniya ba a sani ba, wa ana aghfiruha lakal yawm, a yau kuma zan yafe maka, kuma zan rufa maka asiri. Fa yu'ta kitabu hasanatihi, sai Allah ce ku kawo littafin sa na masu kyau din, Na waɗannan sai Allah ya ce a zubar da su masu laifukan nan, sai Allah ya ce ku miƙa masa shi ya wuce kawai. Wa ammal kuffar wal munafiqun, amma kafirai da munafikai idan Allah ya tashi musu tonon asiri ya ce fa yaqulu al ashhadu haula'i alladhina kadhabu ala rabbihim, ga waɗanda suka yi wa Allah ƙarya su kan sai Allah ya sa a tara mutane duk sai a gaya musu, shine yawma tublas sara'ir, sai Allah ya faccaka asirin su. Amma kai mumini da yardar Allah, Allah zai rufa maka asiri yanda ya rufa maka a duniya haka Allah zai rufa maka, saboda rahamar Allah. La taqnatu min rahmatillah, Allah ka rufa mana asiri. Hadisi na shidda shine hadisin da Imam Ahmad a cikin Musnad ya ruwaito, Al-Nasa'i a cikin Sunan da Ibn Majah a cikin Sunan, wanda kuma hadisin Abu Sa'id al-Khudri Albani ya inganta shi. Yace idan muminai suka tsallake wuta suka tafi aljanna, ba an ce su shiga ba, sun zo za su shiga aljanna, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da ya rantse ce fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ma mujadalatu ahadikum li sahibihi fil haqqi yakunu lahu fid dunya bi ashadda min mujadalati al mu'minina li rabbihim. Yace za a tsaya muminai za su taru gaba ɗayansu bayan an shiga aljanna an shiga wuta, sai su taru sai su ga ba su ga ƴan uwansu da abokan hulɗarsu a nan duniya ba, sauran musulmi, sai su manta da batun shiga aljannarsu, sai su ce, sai su tsaya suna nema, suna godo, suna yawan jan zance a gaban Ubangiji, suna ce su sai an nuna musu abokansu. Allah ne zai ba su wannan damar saboda rahamarsa, a madadin ya mantar da su abokansu da wanda suka yi hulɗa a duniya na addini, sai Allah ya sa su sai su tuno, sai kuma ya sa musu wannan rahamar, sai ya sa musu tausayinsu a ransu, sai su riƙa jin tausayin ƴan uwansu. Mujadala fa za su yi, Ubangiji yana faɗa suna ta maimaitawa, ya Ubangiji mu ba mu ga abokanmu ba fa, mu fa ba mu ga suwa ne ba, ba mu ga suwa ne ba, ka ba mu aljanna kuma mu muna so mu zauna tare da ƴan uwan mu, ba mu gan su ba, ina suke? An fahimta? Udkhilun nar, Allah ya sa su a wuta ne waɗancan. Fa yaquluna rabbana ikhwanana kanu ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana, ya Allah akwai ƴan uwanmu fa da da muna tare da su a masallaci muna sallah, wa yasumuna ma'ana, idan Ramadana ya zo tare muke azumi da su, wa yahujjuna ma'ana, sun yi aikin hajji tare da mu, wa yujahiduna ma'ana, suna jihadi tare da mu, fa adkhaltahumun nar, kai kuma ka sa su a wuta, mu ka sa mu a aljanna. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce shikenan, me kuke so? Allah ka ba mu ceton su. Sai Allah ce ku je an baku, ku je duk wanda kuka gane shi a cikin mutanen ku ciro shi. Wallahi haka Allah zai mu'minai. Rahamarsa albarkacin waɗannan su ma sauran za su ɗosana su samu. Sai su je cikin wuta sai su fara nunawa a ɗebo musu. Duk muminin da laifinsa bai yi tsanani ba, kuma har yana yin sallar da aka faɗa, yana yin azumin, yana yin wane ne, to wuta ba za ta cinye shi gaba ɗaya har ta rufe shi a daina ganin shi ba. Sai dai wani ya zama ya taka saman wuta ne ta zo kan iya bakin idon sawu, wani zuwa wane ne, wani zuwa wane ne, sai su rinka hango su, sai su ce ga wannan, sai a ta ciro su, a ta ciro su gaba ɗaya, sai su kai su aljanna. Rahamar Allah ce ta sa wannan. Sai su dawo sai su ce wa Allah akwai saura fa, mu ba mu ga suwa ne ba ma ba gansu ba. Sai Allah ya ce to ku je ku ciro duk wanda kuka ga ko da imaninsa ya zama daidai gwargwadon wato shatin kwabo ne na dinari, imaninsa in bai wuce wannan ba, saboda gwargwadon yawan imaninka gwargwadon yawan yadda wuta ba za ta iya ci ba. Don haka idan imanin bai wuce ɗan wannan wurin ba ma, to za a rage ɗan wurin da ya rage, sai su hango su da wannan hasken. Da Allah bai haska su ba, yanzu da yake an dawo don su ne, sai Allah ya haska su, sai a gano, sai a ciro su duka.
Haka za su yi ta dawowa. To ai ni ma ban ga wani ba, a sake dawowa. Ai ni ma ban ga wani ba, a sake dawowa, har sai ya zama wanda imaninsa bai wuce ƙwayan zarra ba. Sai Allah ya sa dukkansu sai sun ciro su. Sai Allah ya tambaye su, kun gama? Su ce mun gama. Akwai wani da za ku tuna? Su ce ba za mu tuna ba. Amma wallahi saboda faɗin rahamar Ubangiji, sai an gama wannan 'yan aljanna sun koma, sai Allah yi wa kansa kirari, ya ce shafa'atil mala'ika, na ba mala'iku alfarma sun ceci mutane, wa shafa'atil anbiya, na ba da alfarma wa annabawa sun gama nasu, wa shafa'al mu'minun, na ba mu'minai sun gama nasu kaf. Sai Allah ce wa baqiya arhamur rahimin, sora na wani kaina. Qala fa yaqbidu qabdatan minan nar, sai Allah yi damƙa daga cikin wuta, qabdataini, ko sau ɗaya ko sau biyu kamar yadda riwayar ta zo. Nasan lam ya'malu lillahi khairan qattu, mutanen da ba su taɓa yin aikin alheri ko ƙwaya ɗaya ba, waɗanda Allah ya ga dama in dai akwai imani ko misƙala zarratin ne, su ne waɗanda muminai ba su taɓa ganin su ba, don haka su ba sun ɗauka arna ne ma, saboda haka ba za su yi magana a kansu ba. Sun faɗi wanda suke sallah tare, sun faɗi wanda suke azumi tare, har an ƙare wanda duk imaninsa aka sani sun ƙare. Saura waɗanda ba wanda ya san yana da imani sai Allah kaɗai, shine wanda bai taɓa sujada ko sau ɗaya wa Allah ba, bai taɓa aikin alheri ko ɗaya ba. Don haka in dai takarda za a duba ba za a samu komi nasa ba sai aikin laifi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya kwaso su kaf, sai Allah ya ce a zo a sanya su a cikin wani ruwa sunansa ma'ul haya, ruwan rayuwa. Ana sa su a ciki sai su tsiro, sai gangan jikinsu ya sake dawowa, sai sun koma fresh. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su a sa musu suna, a buga musu stamp a jikin wuyansu, a sa musu utaqa'ullah, ‘yan gatan Allah waɗanda Allah ya ceta. Baka kawai sai a rako su sai su shigo aljanna, sai ‘yan aljanna su ta ganin su suna ha'ula'i utaqa'ur Rahman, suna ce kaga ‘yan gatan ar-rahmanu, kaga ‘yan ceton Allah, waɗanda duk duniya mutane da annabawa da mala'iku duk ba su san za su shiga ba, amma Allah ya ƙudurta cewa sai ya ba su, kuma ko an ƙi ko sun so ko an so sai sun shiga cikin rahamar Allah. Kai sai ka ɗauka tsammani cewa ba za ka samu ba. Waɗannan mutane in suka shiga za su rinka ce rabbana a'taitana ma lam tu'ti ahadan min al'alamin. Sun manta da wahalar da suka sha, har za su rinka ce Allah ai abin da ka bamu ma baka taba ba da irin sa kowa ba. Wannan shine rahamar Allah. Hadisi na bakwai, a kansa za mu tsaya kan hadisai. Imamu Muslim ya ruwaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa akwai mutum na ƙarshe cikin waɗanda za su fita a wuta. Waɗannan bayan duk an gama da su fa, Allah ya gama kwashewan, ba an ƙare an gansu ba, akwai wani da yake cikin wanda Allah zai ba su, amma ba wanda ya sani. Shine wanda Allah Maɗaukakin sarki zai ce masa kai fita a wutan nan. Kawai in Allah ya ga dama sai kai fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai rinka rarrafawa, wani wuri ya samu yana ta gudu, yana so ya samu ya fita saboda an ce ya fita. Yana ta gudu, wani lokaci ya faɗi ya kife, wani a cikin wutan yake ja, yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, wuta ta sake bugo shi ta nan. Fa idza ma jawazaha, kawai sai ga ya tsallaka, sai ga yanzu ba a cikin wuta yake ba. Iltafata ilaiha, sai ya waiwaya, sai ga wuta yanzu yau shine ba a cikin wuta ba. Sai ce tabarakallazi najjani minki, albarkatun Allah sun yawaita, shi ya tserar da ni daga ke. Laqad a'tani Allahu shay'an ma a'tahu ahadan min al-awwalin wal akhirin. Allah ya ban abin da bai taba bawa mutanen farko da mutanen ƙarshe ba. Yana fita a wuta fa ya manta da bala'inta, saboda bala'in da ke cikin wuta. Tun da ya fita, shi in an gara ma a bar shi a nan ma ya ishe shi.
To amma sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna masa wata bishiya a can gaba, baya kenan ya ga wuta, can gaba sai ya ga bishiya. Shi ya tsaya a nan, shi ya ishe shi tunda ya fito. Amma sai a nuna masa wata bishiya, ka san ɗan adam da kwaɗayi. Sai ce, ya Ubangiji, ina roƙonka a kai ni bishiyan nan, na ga akwai ruwa a ciki, zan sha ruwan, na ga akwai inuwa, nan wurin ba inuwa, ya Allah a kai ni dan sha inuwa, in sha ruwa, sai in zauna wurin ya ishe ni. Sai Allah ce, ya ishe ka? Ya ce, ya ishe ni. Sai Allah ce, ka yi alkawari in ka je ba za ka roƙe ni wani abu ba? Daga nan ya ishe ka? Ya ce, ya ishe ni ka. Ka yi alkawari ya kai ɗan adam? Zai ce, na yi alkawari. Shi kenan, je ka. Sai a bashi dama sai ya je bishiyar, sai ya zauna inuwa, ya sha ruwa, ya huta. Ka san ɗan adam da kwaɗayi. Sai a nuna masa wata bishiya a can tafi wannan. Sai ya manta da ya alkawari, sai ce, ya Allah, ga wata bishiya can, in ka mun wannan shi kenan, ka bani in je can. Talaca da ba ka ci ya isa ba. A'a Allah, ai rahamar ka dai, a ƙara mun gaba. Sai Allah ce, ka yi alkawari in ka je can ba za ka ƙara ba? Sai na yi alkawari in na je ba zan sake tambayar ka komi ba. Wani hadisi ba ku ɗauka tatsuniya ne, Imamu Muslim ne ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud da bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai ya wuce. Sai Allah ya ce, je ka. Sai ya je ya zauna, ya sha ruwa, ya yi waye, sai ya hango wata bishiya, ashe ita kuma a cikin aljanna take. Sai hango, sai ya ce, ya Allah, wancan bishiyar nake so, shine last, a bani in je wannan bishiya. Da ba ka ce ba? Ce, a ya Allah, ni dai rahamar ka, ni dai Allah a bani in je can. Thumma yurfa'u lahu inda babil jannati hiya ahsanu min al-ulayayn. Sai a nuna masa daidai jikin ƙofar aljanna ga wata bishiyar, sai ya roƙa, ita ce ta uku. Sai ce, ya Allah, a bani dama. Sai Allah ya ce can ƙarshe, sai Allah ya ce, yabna Adam, alam tu'ahidni Allah tas'alani ghairaha? Da ba ka mun alkawari ba za ka sake tambaya ba? Eh ya Allah, na yi alkawari, amma dai ya Ubangiji, ya Ubangiji, a taimake ni. Sai Allah ya ce, to je ka. Wallahi bawan Allah nan, fa idza adnahu minha, idan Allah ya kawo shi kusa da bishiyan nan, fa yasma'u aswata ahlil janna, sai ji yan aljanna suna ta hayaniya a cikin aljanna, ana ta bukukuwa, ana ta shagali. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Sai ji motsin yan aljanna, an shagala. Fa yaqulu, sai ce, ya rabbi adkhilni ha, ya Allah a shigar da ni ciki mana, karan tsaya a waje. Fa yaqulu, ya ibna Adam, ya kai dan adam. Can sai Allah ya ce da shi, ayurdika an utiyaka dunya wa mithlaha ma'aha? Ka ji dai wurin ya cika ai, me kake so a baka? Ya Allah, ni dai a bani da a sama mini wani wuri dai da dai zan shiga, ni dai in shiga kawai. Sai Allah ce, to kana son kamar kwatankwacin duniya da abin da yake irinta, kamar double ɗin daɗin duniya duka a haɗa a wuri ɗaya, a yi composing ɗin duk wani daɗi da ka taɓa sani wani ya ji, zuwa mutum na ƙarshe da zai ji daɗi, da duk abin da yake na ƙasaita ne da ka taɓa sani a duniya, a tara shi a wuri ɗaya, sai a ƙara irinsa, sai a baka double ɗin duniya. Kana so? Wannan mutum in ya ji sai ya ce, a tastahzi'u minni wa anta rabbul alamin? Ya Allah, yau kana zolaya ta ne, kai ne rabbul alamin kuma yau kake zolaya. Fadahika ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud yana faɗan wannan hadisi sai fashe da dariya. Sai ce da masu sauraron sa almajirai, shi da ya ruwaito wannan hadisi, sai ce, ba za ku tambaye ni me yasa na yi dariya ba a daidai nan? Ya ce, ai dariyar sunna ne. Ya ce, daidai nan wurin haka za dahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a daidai nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da mutumin nan ke cewa Allah, wai ni kake wa izgili yau Allah, yau ni kake zolaya, kai kuma kai ne Ubangiji. In za ka bani ka ba ni, yaushe ni za ka ce wai aban duk duniya da kwatankwacin ta, me na yi? Ni da ban taba komi ba, ni tun da dai na fita, ni dai kawai, ni dai a dai in dai shiga ciki kawai. Yace sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fashe da dariya da ya gaya mana wannan hadisi. Yace da yayi dariya sai sahabbai suka ce, mimma tadhaku ya Rasulullah? Ce, ya ma'aikin Allah, me yasa ka dariya da ka faɗi daidai nan? Sai ce, min dahiki rabbil alamin hina qala atastahzi'u minni wa anta rabbul alamin. Yace Ubangiji madaukakin sarki ne zai yi dariya wa wannan mutum Daidai lokacin da zai wannan tambayar zai ce, yanzu ni kake zolaya? Sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya masa dariya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi yayi dariya, shi yasa shi ma Abdullahi Mas'ud yake dariya, mu ma yanzu shi yasa muke dariya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan Ubangiji namu, ta yaya za mu ɗebe tsammani daga rahamarsa? Don haka ya ‘yan uwana, Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya ce, qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ya ku bayina waɗanda kuka zarce cikin laifuffukanku, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. Wannan aya, ku sani, asalin ta fa Allah ya saukar da ita ne ma fa akan kafirai, ku kuma duka muminai ne insha Allah. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas a cikin Bukhari da Muslim cewa waɗansu mushrikai ne suka zo suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce mu kafirai ne, kuma mun yi kisa, mun yi kaza, mun yi kaza, duk laifin da ka sani a duniya mun yi. Mu yanzu kana ta yin wa'azi, mun ji, za mu karɓa, amma menene lamunin da zaka bamu akan laifuffukan mu? To sai Allah ya saukar da walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Sai kuma Allah ya ƙara da wannan ayar ta zama ƙarin tukuici ga duk wani mai laifi, ko da mutumin nan kafiri ne, in dai ya tuba ya dawo ya bi Allah, Allah zai karɓa. Shine Allah ya ce a ce da su waɗannan, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Idan kafiri Allah zai gaya masa haka, idan ya dawo Allah zai karɓe shi, kai mumini kuma fa? Don haka ya kai ɗan uwana musulmi, kar mu yanke tsammani daga rahamar Allah. Duk abin da muka ji na tsoro, lallai abin tsoro ne. Duk abin da muka ji akan Ubangijinmu, lallai Ubangijinmu abin a tsorace shi ne. Amma kar wannan tsoron ya sa mu fidda tsammani daga rahamar Allah. Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya ce, qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ce wa kafirai idan sun daina kafircin za a gafarta musu. Kai da baka kafirci, ya ba za a gafarta maka ba? Ubangiji ya ce a gaya wa Kiristocin da suka ce Allah uku ne, bayan ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna? Ba za ku gaya musu su tuba zuwa ga Allah su nemi gafararsa ba? Wallahu huwal ghafurur rahim. Bayan Allah shine mai gafara mai jin kai. Idan waɗanda suka ce Allah uku ne, Allah ya ce a ce su tuba zai yafe musu. Kai da ka kaɗaita Allah ka ce qul huwallahu ahad, kai kana ji Allah ba zai yafe maka ba? La taqnatu min rahmatillah. Don haka ya ku bayin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fassara mana cewa da Allah ya ce kar ku ɗebe tsammanin nan, ɗebe tsammani laifi ne. Ka riƙa ji kamar baka da hope, kai Allah ba zai maka gafara ba, laifi ne, Allah baya son haka. Saboda idan ka yanke tsammani, ai ba za ka tuba ba. Idan ka yanke tsammani ba za ka samu ba, ai sai ka ci gaba da laifinka, sai ka koma ruwa. To ka yi tsammani za ka samu, wannan hope ɗin sai sake dawo da kai kan hanya, sai ka yi istiƙama domin kana tsammani za ka samu. Allah ko yana tare da duk wanda yake tsammanin sa, a inda kake tsammanin sa a nan za ka same shi. Don haka hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'ud, kamar da yake cikin Musnadul Bazzar, kamar da yake cikin Musannaf na Abdurrazzaq, kuma hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akbarul kaba'ir, mafi girman laifi shine al-ishraku billah, mutum yayi shirka da Allah, wal amnu min makrillah, da mutum ya ɗauka cewa shi fa shi kamar rena Allah kenan, ka ɗauka Allah madaukin sarki kai ba zai kama ka ba, haka kawai kana yaudarar kanka. Karka yaka, ka ji tsoro. Sannan kuma wal qunutu min rahmatillah, kar kuma ka yanke tsammani. Ka ji tsoro amma kuma kar ka yanke tsammani, saboda yanke tsammani yana cikin manya-manyan laifuffuka a wurin Allah. A ƙarshe, al-Imam Muslim ya rawaito daga Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce La yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jal. Kar wani ɗayan ku, ya ku mutane na, ya yarda ya mutu face yana kyautata zato ga Ubangiji cewa Allah zai masa rahama. Jama'a, mu kyautata zato cewa za mu samu rahamar Allah, mu kuma roƙi Allah, mu kuma yi aikin da zai sa har Allah ya ji tausayin mu, kuma har rahamar Allah ta haɗa da mu. Allah ka ji kanmu, Allah ka mana rahama. Allah ka karɓi kyawawan ayyukanmu, ka gafarta kurakuranmu, ka gafarta rauninmu. Allah ka sada mu da bayinka nagartattu daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da nagartattun bayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure, Allah ya yafe mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.